Babash, to yanzu bayan da aka cimma yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran, wanda Amurka ta fito bainan nasu ta nuna wa duniya cewar ita ce ta yi uwa ta makarbiya har wannan ci gaba ya tabbata. To kuma sai me?
Wato idan muka duba maganar ita Amerika da ta yi uwa ta makarbiya, ya kamata mutane su gane sato kasa katsin da ake da Iran da Isra'ila da kuma abin da ya faru na abin takaicin harin da Amerika ta kai ranar Asabar a guraren ajiyar makaman nukiliyan da suka mai makarar cewa ikirarin nasarar da suke ba su samu abin da suke so ba. Ko yau na ji wasu jaridu manya na ƙasashen duniya da suka ce wannan hari da aka kai wa bankas ɗin aje wannan sinadaran makaman ba ya nasara ba. Wato kullum abin da nake ƙoƙarin emphasizing, ina ba abu muhimmanci ga maganar ceasefire ɗin nan, tsagaita wuta. Ni ba ni da yaƙini ko confidence ta kowace hanya cewa abin nan da gaskiya ke. Yahudanci ya gaji abu guda uku: ƙarya, yaudara da munafunci. Kuma idan aka tsaya aka duba, bai hude ba abokin amana ba ne ba, ko nafsi ya zo da shi, kada ku ba su aminci. Kuma idan aka riga aka duba,
Wannan nasara
ƙwarai da gaske, in aka tsaya aka duba za a ga cewa Amerika da take cewa Isra'ila ta yi laifi, kin san jiya mun sawo muryar Donald Trump yana cewa "I'm not happy with Israel." To wannan abun da shi Trump din yake faɗa, ai hawayen kada ne, crocodile tears ne, yaudarar kai da kai. Dalili ko idan aka riga aka duba ba da gaske yake ba. Babban abin da ya razana shi, ya fahimci cewa niyyar da Iran take da ita ta lalata dukkan wani kadarorin Amerika da ke Middle East da gaske ake. Harin da aka kai a Qatar na sansanin sojan Amurka wanda yake da capacity din ɗaukar sojoji 10,000 a cikin shi, wanda aka yi amfani da Alƙarya guda.
Alƙarya guda.
Abu ne wanda ya razana Trump, kuma Trump ya nemi a tsagaita wuta ne dan ya kwanda sanin cewa matuƙar Isra'ila na kai hari Iran, Iran ba za ta daina kai hari sansanin Amurka da ke ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba, don suna da ke dakarun su kimanin fiye da 40,000 wanda aka karkasa su a ɓangarori da yawa na cikin wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wanda ita Iran ta nuna cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen lalata dukkan wani wata kadara ta Amerika da ƙasashen yammacin duniya da take wannan yanki na Middle East. To in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa ko da an nema tsagaita wuta, Amerika tana so ta saving ɗin face ɗinta ne. Su so suke su kai ga matsayin sun kare dukiyoyinsu a Gabas ta Tsakiya. Amma yau da Isra'ila ta ci gaba da kai hari Iran, kuma ya kasance cewa in ta ci gaba da kai hari Iran ɗin, Iran ba ta yi ɗaukar matakin kai hari a gurin da Amerika take da dukiya ba, to da sauƙi a matsayin mai raba 'yan damba faɗa a filin dambe, to Trump zai tsaya, ya tsaya ya kalla ya ga a ina zai yi dariya, a ina zai tafa, a ina zai ɓata ran shi. Saboda haka wannan mataki da Trump ya ɗauka, ina so duniya su fahimta da masu sauraron wannan shirin su gane dan buƙata ɗaya haka.
Mece ce buƙatar?
Da ba a kai wa dakarun Amurka da suke Middle East mamaya ko sumame ko farmaki, da Trump ya nuna damuwarsa ba za ta iya ba. Kuma a samu ma misalin a kai kadamin da zai ji an ce Isra'ila ta kai wani gagarumin hari, na sani duk ta hanyar da aka bi Iran ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Kuma mahukuntan Iran a halin da suke nuna a yanzu, shi da suke siyaki da na jihadi. Su kullum abin da suke kallon kansu Hollywood, wanda kuma duk ya mutu a front line a filin daga jihadist ne, mai rajin jihadi Kuma shahidi ne, mataya ne.
Shahidi.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa duk wannan maganar da ake yi magana ce wadda take bata da tushe, saboda dan da aka saka, na faɗa a shekaran jiya na ce a wurin Iran it's just the beginning of the war.
Wasa farin girki?
Wasa farin girki ne. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa duniya ta san abin da Iran take ciki. Kuma koyo da safe na duba jaridu da yawa waɗanda ba a yammacin Turai aka buga su ba, Waɗansu daga wani yanki ne na duniya, daga wani sassa na Europe, wanda suka fito da manyan labarurkan su cewa harin da Amerika take ikirarin an yi nasara an kai a guraren ajiya ta hanyar amfani da waɗannan jiragen da ake kira bunker buster fighter jets, wannan harin bai nasara ba. Don wata 3 da kai wannan harin, tuni Iran tana da bayanan sirri a hannunta cewa za a kai wa gurin hari watanni 3 da suka wuce. To su kuma wani rashin dabara ne zai sa su bar kayansu masu muhimmanci? Kuma waɗannan jaridun nan suke cewa ya kamata duniya ta sani a sharhi daban-daban da suke cewa babu abin da zai iya hana Iran ta ci gaba da tunaninta, ta ci gaba da production ɗinta na ƙere-ƙeren samar da makamin ƙare dangi. Ko ni na faɗa a shirinmu na jiya, na ce ba wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya tare Iran akan buƙatarta. Kuma inda zaki san cewa ko an yi magana tsagaita wuta, ai tsagaita wuta tana da terms na agreement ɗinta. Akwai batutuwan da ake kallo a matsayin su ne sharuɗɗan aiwatarwa a tsarin tsagaita wuta. Amerika da ƙasashen yammacin duniya da Isra'ila dole ne na san a teburinsu na kallon yadda al'amuran suke tafiya, bukatunsu manya guda biyu ne. Su abin da suke so yau duniya, Iran ta fito ta gaya duniya cewa mun dakatar da kera makaminmu na ƙari dangi, sannan kuma za mu lalata wanda muka riga muka fara kerawa ɗin a halin da muke ciki. Waɗannan batutuwa kuma shine wanda su a gurin mahukuntan Iran babu wani mahaluki a duniya da zai iya sawa sai yadda da wannan tsarin, domin gada tsare ce. Kuma ina da mai yakinin cewa in sau miliyan za a zauna a taron da za a zauna da zumma samar da wata maslaha ta fuskar diplomasiya a wannan bigiran da nake magana, babu wata ƙasa a duniya da za ta tirsasa wa Iran ta yadda da wannan tsarin da ake ciki. Saboda yau sun riga sun fahimci cewa duniyan nan idan kana so ka samu kariya, idan kana so ka samu mutunci, idan kana so ka kauce cin zarafi musamman na manyan ƙasashen na duniya na yamma, to dole ne fa sai ka mallaki makamin da irin shi ne su ma suke razana duniyar akan bukatunsu a kan masu ƙaramin ƙarfi. To da me Iran za ta daina? Kuma sun sani cewa a duk yankin gabas tsakiya babu wata ƙasa mai ƙarfin Iran. Allah ya ba su dukiya, Allah ya ba su zakakuran mutane, Allah ya ba su zakakuran masu sanin ilimi na kimiyya, duk wani nau'i da basira take taka rawa mutanen Iran Allah ya musu baiwa. Saboda haka in kika tsaya kika kalla yau a waye gari a ce ga wata ƙasa a yankin gabas ta tsakiya wadda jirage marasa matuƙa da Rasha take amfani da su wajen yaƙin ta Ukraine da Ukraine kira Iran ce. To ai kin ga ko in aka ce ƙasar da ta kai tana da matsayin da za ta kera jirgi mara matuƙi ko jirage mara matuƙa marasa matuƙa da ake kira drones, Rasha ta yi amfani da waɗannan jiragen, ai ba ƙaramin ci gaba aka samu. Don haka idan aka tsaya aka duba duk wani kewaye-kewaye da Trump yake da Netanyahu suke bakin su ɗaya. Wai dan Donald Trump ya ce "I'm not happy with Israel", wannan ba wai yana nuna cewa wai alaƙa ba ce za ta samu rauni, babu wannan magana.
To amma game da alaƙar da ke tsakanin ɓangarorin biyu ta Trump da kuma Netanyahu, ka san idan aka kalli yadda tsarin ɗabi'ar su take, shi Netanyahu kamar mutum ne wanda yake da bumbini na naci da kuma kafiya kan abin da ya sanya gaba.
Taurin kan shi.
Sannan kuma shi Trump mutum ne wanda yake al'amuransa gaba gaɗi kawai ike yin su, kuma baya son abin da zai sa duniya ta ga wallansa.
Duk da shi kuli-kuli ne baka gaba.
Baka da gaba.
Kwarai da
To amma kamar yadda abubuwa suke tafiya yanzu, zaka ga cewar akwai wani abu mai kamar rashin jituwa Tsakanin Trump da Netanyahu.
tsakanin wa?
Menene shi? Tun bayan da aka ayyana wannan abu na yarjejeniyar tsagaita wuta, abin da zai sa Trump ya fito bainan nasu baba bash ya faɗa akasin abin da sauran shugabannin Amurka suke yi, ya faɗa cewar bai ji daɗin abin da Netanyahu ya masa ba na saba alkawari na yarjejeniya da aka yi, kai ka san ba ƙaramin abu bane.
Amma ni
Sannan kuma mawa baba bash, wannan baka ganin zai kawo ko ba komai wani nau'i na jan kafa ko yaya yake a biyan muradin Isra'ila kan bukatun da ta sanya a gaba, Akan Iran. Ko yaya za a samu jan kafa?
A tuni abin da nake gani da kada mu manta, waɗannan abubuwan da yake fitowa daga irin bakin su Trump, ai diplomatic subterfuge ne, wani dabara ce ta fuskar diplomasiya. Kin san su dama mutane ne waɗanda suke da fuska biyu wajen takawa da tafiyarsu.
Duk da haka.
Kuma sannan duk wani abin da ake gani, kamar yadda nake faɗa da su, shi fa duk wani abin da Netanyahu din ne yake faɗa a yanzu, dan saboda America ta faɗa cikin sabon wani ibtila'i ne a inda take da moriya da kadarorinta na arziki. Saboda in aka tsaya aka duba yau, inda ba a ita America, duk wani fargajaji ne Trump ɗin yake, duniya bai kamata ta yarda da shi ba. Saboda idan aka tsaya aka duba, dan ma me yasa inda yana so a samar da jan kafar ko a dakatar da wannan matsalar da ake ciki ko kuma tafiyar ta samu sauyi a cikin takun, dan me za ka yi amfani da bunker buster aircraft ɗin nan, waɗannan jirage, ka kai hari, harin da ka zo kana gaya wa duniya cewa kun yi nasarar amfani da jirgin da ba taɓa amfani da shi ba? Saboda haka wannan abin da aka yi na ran Asabar ba zai taɓa wanke Trump. Duk wani abu da zai faɗa, ni a yadda na fahimci diplomasiya irin ta America, na ɗauke ta a matsayin double standard ne.
Fuska biyu?
E, fuska biyu ce, kuma yaudara ce, don ba za ka iya believing din American leaders a irin wannan abun ba, saboda su sun yadda. Yanzu akwai wani abu da ya faru, Dr. Henry Kissinger, ba zan manta ba, lokacin da ake tsakiyar zaman doya da manja da gwamnatin Najeriya a lokacin Ford, dan jam'iyyar Republican ne. Kuma abin da zai baki mamaki, duk wasu abubuwa da suke da alaka da irin waɗannan sarƙaƙƙiyar da wani yanayi da ake jefa ƙasashe cikin tasko, galibi an fi danganta su da wasu antics na wasu take-take na abubuwa da shugabannin Amerika a ƙarƙashin jam'iyyar Republicans suka saba yi. To saboda haka idan aka riga aka duba, za a ga cewa duk wannan abin da yake faɗa da abin da suke faɗa, in dai abu yana da alaka da national interest ɗinsu, ba su taɓa canja ba. Kuma Trump ya yi wata magana kullum, kuma an san shi da abin ya zama masa kamar mantra, kamar tsara, yakan ce "America first, America first, America first." Saboda haka duk wani abu da za su yi a duniya, na farko dai America suke kalla, na farko interest ɗin allies ɗinsu suke kalla, buƙatar ƙawayensu, buƙatar ƙawaye na jika, 'yan lele, 'ya'yan mowa irin su Isra'ila. Saboda haka duk yanzu, saboda ya ga irin international opinions, ra'ayin duniya ya karkata ga Allah wadai da abin da Amurka ta yi akan abin da ta ɗauka, matakin da ta ɗauka na amfani da waɗannan bunker buster aircraft, waɗannan jirage Waɗanda suke huda ramin da ke ƙarƙashin ƙasa na ajiyar wani abu wanda yake da alaka da makami ko wani abu da yake da alaka Rumbun ƙarƙashin ƙasa.
Jirage. Rumbun ƙarƙashin ƙasa.
Saboda haka yanzu duk wani abu da zai ai shi so yake saving din face ɗinsa, ya nuna wa duniya cewa a'a, to ai ni kaina da kuke ganin kamar ni ne babban madugun ɗaurewa Isra'ila gindi, na fara dawowa daga rakiyarta, kar ku yadda ta Trump ba da gaske yake.
Yanzu akwai live event da yake faruwa, wani taro da ake gudanarwa kai tsaye Na NATO a birnin Hague.
Na NATO. Eh, gashi muna
Trump din yana nan.
Eh, ƙwarai.
Kuma wannan batu na tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Iran da Isra'ila, kusan an can ma wancan taron abin da yake ci gaba da ɗaukar hankali kenan.
No.
To amma da bakinsa, ba sako ba, Trump ɗin yake cewa magana ta gaskiya,
In har shi mai gaskiya.
Isra'ila ta ji jiki, Isra'ila ta ji jiki a hannun Iran.
To sai ya faɗa.
Ito.
Ashe propaganda ta ƙare, shi yasa.
Koda bai faɗa ba, ba shi. Amma admitting, tabbatarwa da duniya, furtawar da na tabbatarwa da duniya cewa ta faji jikin.
Furtawa?
Shi ma kaga ai abin a tafawa Iran ne.
Wannan ai Wannan ruwa ne ya ci shi.
Na farko kenan.
Kin san wanda duk ruwa ya ci dije idan ka miƙo mai a duk wannan magana ce. Lokacin da aka fara first attack din da abubuwa da subsequent attacks ɗin da aka yi na baya-baya ko da wanda suka faru daga bisani, idan kika duba, ai shi Trump ɗin ai yana cikin hannayensa ba su taɓa tsayawa ya aje akan cinyarsu ba, saboda tafi yake, tafi yake, We have achieved a great success in the Israeli war against the Iranian government." To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa ai da farko murnar da ake kenan, amma yanzu kuma ya dawo yana nema ya mai ara koma baya. Kin san mutane ne wanda ba su da wani lokaci wannan fuska biyun tasu da nake jaddadawa ba ƙarya ba ne a tafiyar su, musamman ta hanyar aiwatar da manufofinsu a duniya. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ake kallon cewa ai ruwa ya ci ɗan kaɗa, kuma ana ganin cewa halin da ake ciki yanzu kamar wasu dabaru ne suke nema su ƙare. To amma dai muhallin shahid ɗin nan a nan shine Isra'ila da duk abin da Trump yake faɗa, Ba zai tsaida ta daga abin da za ke tunanin za a yi jan kafa ba. Ai ya taba gaya Biden ido da ido, eyeball to eyeball, yake ce masa E, gar da gar, ko America ba ta yadda ba, ba za mu tsaye da kamfen ɗinmu na kai farmaki da muke akan 'yan Falastina ba har sai mun ga cewa Hamas da gyauran Hamas da ire-iren sauran 'yan Hamas da tsatsan Hamas mun kau da su daga doron ƙasa.
Dagar.
To kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga ko shi Trump ɗin ma da yana magana a fadar White House ranar Asabar, ya ce a harin da muka kai mun tabbatar da cewa mun kau duk abin da muke gani a matsayin ƙoƙarin da Iran take yi kirari ta yi nisa wajen mallakar makamin kare dangi. Ya ce is completely obliterated. Saboda haka to idan aka duba za a ga cewa wasu abubuwa ne yau abin da za su ce yanzu, abin da za su ce gobe daban. Sannan kuma shi Netanyahu, saboda ya san abin da ya taka, duk abin da yake tunani wanda Isra'ila za ta yi ya sani, ko ya yi wa Amerika daɗi ko bai yi wa Amerika daɗi, ya san su wane ne Amerika, su wane ne jigajigan manyan fulogan siyasar Amerika. Entire political establishment ma na Amerika yana hannun Jews ɗin, yana hannun Yahuda. Ya san inda ake da remote control ɗin, ya san anan magana take. To don haka babu wani abu da zai iya sawa. Shi yasa yake kuri, ya taba gaya Biden, ya ce ko Amerika ta yarda ko Amerika ba ta yarda ba, za mu ci gaba da abin da muke a Gabas Tsakiya, ba wani mahaluki da zai hana mu. In kika ji makaho ya ce ai wasan jifa, Ya taka hoge.
ya taka hoge. Abu na biyu da nake so mu kalla shine kuma yanzu wani matsayi duniya za ta ɗauka, ƙasashen duniya za su ɗauka ganin wannan fafatawa da aka yi wadda ta zama kusan zakaran gwajin dafi akan tanade-tanade ƙasashe ke yi wa kansu na shirin ko ta kwana idan da rana ka ɓaci.
To abinda mu faro ta Middle East, idan muka duba a Gabas ta Tsakiya yau, duk wata ƙasar Larabawa wadda ta yadda ibada ko kuma biyayya da take wa Amurka wani abu ne wanda ba za a iya cewa yau ya tsaya ba. Dole ne su shiga taitayinsu su gane cewa nema suke yi wa kansu sake dabaruwa. Sake dabaruwa a nan shine ladabi da biyayya da kuma imanin cewa kujerunsu na mulki ba za su taɓa tabbatuwa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba sai sun yi wa Amurka biyayya. To su gane yau sai su tambayi kansu, su yanzu idan kika ɗauke Isra'ila kika ɗauke Iran ɗin, wace ƙasa ce ta ƙasar Laraba a yankin gabaki ɗaya na entire Middle East region, a wannan yanki da aka bar su sai tunanin mallaka makamin ƙare dangin? Babu ƙasa ko guda ɗaya, ko Saudi Arabia duk arzikinta. Kuma babu wata ƙasa da take wa Amurka biyayya a Gabas ta Tsakiya fiye da Saudi Arabia. Kowa ya sani tun tasowar kingdom ɗin nan na gidan sarauta na tsatsan Sarki Abdulaziz bin Saud shekaru fiye da 80 da suka wuce, duk wasu 'ya'yan sarakunan yankar in succession ɗaya bayan ɗaya, wa ya fito da wukar yankan ya ce bari ya yaƙi Amurka da 'yan barandanta a duniya? Kullum abin da suke yadda da dukiyarsu da kujerunsu na mulki ba za su tabbata a hannunsa ba matuƙar ba su yadda su yi wa Amurka biyayya ba. To saboda haka in kika tsaya kika kalla, za su kiga cewa akwai buƙatar da ke akwai na su kalli kansu, kuma za su fahimci wani abu guda ɗaya. Duk wani ƙoƙari da ake a yage Iran daga wannan lexicon ɗin, daga wannan taswira ta yankin Gabas ta Tsakiya, su yanzu sun yadda da yaƙini a cikin zuciyarsu, ko da ba su faɗa ba, aiki ja ne. Saboda da Amerika ɗin da Isra'ila ɗin a farkon wannan yaƙin, da dalilin da yasa ake yaƙin don raba ta da makamin nukiliyan da take so ta mallaka, abin bai yiwu ba, abin ya zama kwabar da ba ruwa. To kin ga su za su gane cewa yage Iran a cikin yankin Middle East yana da wahala. Kuma daga lokacin da Iran ta tabbata ta yi nasarar mallakar makamin kare dangi, daga lokacin da za su kalli kansu cewa su sun yi wa kansu sakiyar da ba ruwa, da suka yi da cewa ai tafiyar da tsaro da suke gani suna samu da Amurka ta hanyar da su ba su mallaki makaman da su za su samu da sam irin wannan kariyar ba. Kin ga idan kika ga kika Su ba su yi ba, su ba su bari ba, exactly.
Su ba su yi ba, su ba su bari ba.
Wannan ba karamar matsala ba ce wadda za su kalli kansa.
To yaushe za su yi, koko a barin za su shaura?
Ai ni ba ni a yadda nake ganin yadda abubuwan nan suke tafiya a yanzu, in dai yadda ake tafiyar da tafiyar ne, to babu ranar da za su yi tunani irin wannan. Wanda yake tsoron kujerarsa, wanda yake so ya kai labari, Wanda yake so, wanda yake ganin in ya ɓata wata ƙasa a duniya mai ƙarfi kujerarsa za ta yi rawa. Ai shi a kankin kansa kullum ma ƙoƙarin da zai yi, ya za a yi ƙara kusantar waɗanda yake ganin su ne za su iya kare shi. Kin ga aka tafi a haka, tafiya ce wadda ba za a iya dawowa a fito daga ramin
To kuma amma kuma dole kowa ya yi wa kansa karatun ta nutsu misali, tunda duk yadda ake koren ganye, ai akwai ranar da akwai lokacin da rana take ɓaci, ya zo wanda ake ɗasawa kuma a zo a shiga cikin takun saƙa.
idan masu yin ne ba. Eh, ai su takun saƙa da za
In an shiga cikin takun saƙa kuma fa ran nan fa shikenan fa balli sai a yi wa mutum tashin liƙi. Ran nan sai ƙawaye sai kuma su bursuna wa idanun su toka a nuna cewar ai ba a san o'e ba, ai tafiyar ma asali tafiyar da ike yi ma a hagungunce ike yin ta, don haka ana buƙatar a kawo sabon sauyi saboda mutane su ci moro na tsarin shugabancin ƙasar.
Yanzu kin ga to wannan wani abu ne wanda su a kankin kansu wanda ya gina tsoro, wanda ya gina wani imani a zuciyarsu cewa in ba wani bani, to kar ka taɓa tunanin cewa in dai tsoron Yahuda cikin zuciyarsa zai dawo ya mi ara koma baya a cikin kankanin lokaci.
Ba za su yi wa kansu hisabi ba yanzu?
Ba za su yi kansu hisabi ba yanzu, saboda sai riga sun yi nisa a tafiyarsu. Kuma sannan idan kika duba, ai wata kalma da Trump ɗin yake, ita kanta izina ce ga su ƙasashen.
Wacce kalma ce yake yi?
Da yake cewa yanzu buƙatar ma Iran shine regime change in Iran, a sauya gwamnati, a sauya gwamnati. To wannan kalmar ita ce mahukuntan Saudi Arabia da gidajen sarakunan yanka masu biyayya ga Amurka ba sa so su ji wannan, saboda regime change ɗin nan da suke faɗa a Iran, tun yaushe aka kakaɓe daular Sarki Shah Reza Pahlavi? Tun shekara ta 1979 da aka yi juyin juya halin musulunci.
Shekaru 46.
Shida. To kin ga kenan wannan maganganun da ake shekaru 46 kuma ake so a yi tashin tashinar dawo da gyauran Sarki Shah of Iran. Su yanzu Amerika da suke magana regime change, regime change, tsarin sauya gwamnati shine a dawo da wani stooge, wani dan baranda na Amurka da zai dawo ya halayya irin ta Sarki Shah Reza Pahlavi. To wannan kalmar da Amerika take faɗa, da za ki buɗe zuciyar mahukuntan Saudi Arabia da ire-iren su, ba daɗin ta suke ji ba. Ai wannan regime change din shi suke gudu. Shi yasa kullun suke kallon cewa bari mu yi wa Amerika biyayya din domin mu kauda bakin su daga ambata sauyi a gwamnatance irin wanda yanzu suke advocating a Iran.
Kada a kifar da gwamnatocinsu?
Kada a kifar da gwamnatocin su.
To kuma sai mu tafi Gaza mu gani me Gaza take ciki. Gaza ta ƙi daɗi. Amma kuma alƙiblar shugabanni na ƙasashen duniya kwata-kwata bata sauya ba, bata karkato ba don nuna afuwa da tausayi da jin ƙai da kuma uwa uba hoɓɓasa ga tabbatar da cewar ita ma Gaza an samo mata da sa'ida akan halin da al'ummata take ciki.
Ga halin
Har ma a yanzu na ji Benjamin Netanyahu, gwamnatinsa tana faɗin cewa to kuma shi kenan. Tun da can an yayyafa ruwa ƙura ta kwanta, za su mai da hankali kacokam a Gaza. Abin bayarwa ya ƙare, Baba Bash, miƙa hannu na menene? Me ya ragi a Gaza da kuma har za a koma a ci gaba da fafatawa?
Ai dole mu koma mu kalli maganar da Benjamin Netanyahu ya sha faɗa. Mu yanzu yaƙi da Gaza, yaƙi a Gaza, yaƙi da 'yan Falasɗinu, yaƙi da Hamas da kowa ake kirarin kira da sunan shi, ba zai ƙare ba sai mun ga bayansa sun ƙare. Kin ga wannan idan aka duba furucin da suke a baya, dogon yaƙi ne wanda su a burinsu sai sun ga babu waɗannan mutane, kuma abu ne mai wahalar gaske. Ko 'yan Hamas ɗin da suke ikirari ba za su iya ganin bayansu ba, saboda yaƙi ne na aƙida, aƙida ce wadda ta yaɗu a duniya, aƙida ce mai rassa, kamar proliferation ne na yaɗuwar gyauran duk wani abu da yake da nasaba da Alƙaida ta Usama bin Laden, kamar yadda Ayman al-Zawahiri ya sha faɗa kafin ya mutu. Saboda haka idan aka riga aka duba za a ga cewa su yanzu ai dama ko lokacin da ake kawo Iran hari, Iran tana kawo hari, ba ƙyale Gazan ba.
Ba ƙyale ta ba.
Ko jiya da daddare zuwa safiyar yau akwai ta'annatin da aka yi a Gaza.
Sosai.
Kuma ajandar Netanyahu akan maganar 'yan Gaza ba canja ta yi ba. Manufofin Amurka akan 'yan Falastinu babu wani shugaba da ya canja. Saboda haka aiki ne ja guda biyu. Yanzu ita Amerika ta gwada ta gatsa za ta ga jini da akan Iran, ta zo bata gani ba. Yanzu admission ne na defeat. Maganar da Amurka ta yi na cewa shikenan yanzu magana ta kariya, yaƙi ne cinye su gaba ki da ai Isra'ilan. Saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga cewa to shikenan bari su karkato Dama abun nan ne da ake cewa wai kaza huce Akan dami.
kan dami.
To exactly scenario ɗin da yake faruwa a halin da ake ciki a yanzu kenan. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga tafiya ce wadda dama su suna da ajanda akan wannan al'amari. Kuma in aka tsaya aka duba, ba wani ne ya kwari 'yan Gaza da 'yan Falastini ba akan matsalar da suke ciki. Abin kunya ma, Saudi Arabia fitowa ta ce ta yi ta nuna rashin jin daɗinta da Allah wadai da abin da yake faruwa ga Falastinawa a Gaza. Sai na tambaya na ce, yanzu kuma belatedly, so belatedly, a makare a yanzu za a yi irin waɗannan magana da ake magana a ciki? Dama can shekara da shekaru ɗin da aka sami illegal occupation na yadda aka mamaye yankin su ba bisa ka'ida ba da haramci a haramci, wanda ƙasashen yammacin duniya, wanda Birtaniya ita ce a kan gaba tun farko, tun a declaration ɗin Prime Minister Balfour na shekara ta 1917, duk daga lokacin da Isra'ila ta wanzu a hukumance a shekara ta 1948, da duk shugabannin da suka yi zamani a Amurka wanda suka amince da halaccin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, duk wannan ƙasashen Larabawa ba su kalle su a matsayin extension na sympathy ba. Sai yanzu Saudi Arabia za ta yaudar mutane ta ce tana takaici ga abin da yake faruwa ga 'yan Falastinu. Wannan ma double standard din, shan nono ne suka yi daga nonon Amurka, su ma suka koyi fuska biyu.
Ta Allah kyauta. Mita 93.1 masu.